Mutanen shidda da rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta baje kolin su a gaban manema labarai dai, waɗanda shekarun suka kama daga 20 zuwa 35, dakarun rundunar dai ne suka samu nasarar damƙe su lokacin da suke gudanar da sintiri a sassa daban-daban na wannan jiha. Biyu daga cikinsu masu suna Umaru Bina da Babuga Manu, dukansu da suka fito daga garin Kanji da ke can cikin jihar Niger. Ana tuhumar su ne da sun ƙware wajen satar mutane da kuma dabbobi, kuma suna ƙarƙashin kusungumin ɗan bindigan nan mai suna Bello Turji. Haka ma rundunar ta nuna wa manema labarai wani matashi ɗan kimanin shekaru 30 mai suna Misbahu Aminu da ya fito daga ƙauyen Yabawa da ke yankin ƙaramar mulkin Maradun, wanda shi kuma ake zargi yana ƙarƙashin kusungumin ɗan bindigar nan mai suna Halilu Kacalla, kuma ya ƙware wajen aikata miyagun laifuka da suka shafi satar jama'a da dabbobi da kuma kai hare-hare ga ƙauyukan da basu ji basu gani ba. Kazalika da wani shi ma ɗan shekara 25 mai suna Abu Umaru da ke ƙauyen Doka da ke cikin yankin ƙaramar mulkin Gusau, wanda kuma ke cikin 'yan bindiga da ke addabar yankunan Mada, Wonaka, Yandoto da Tsafe.
Dukkaninsu sun tabbatar da cewa babu aikin da suke sai satan mutane, kuma sun tabbatar da cewa sun yi satan mutane da dama inda aka biya kuɗi a miliyoyin naira a su 'yan uwansu kamin sun saki waɗannan mutane.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya ce raguwar wanda ake tuhumar dai matashi ne ɗan kimanin shekaru 35 mai suna Isa Ayuba da ke zanne a garin Ƙauren Namoda, wanda ake tuhuma da ya gwanance wajen baiwa 'yan bindiga bayanan sirri game da jama'a, musamman a yankin Zamfara ta Arewa. Ya ƙara da cewar rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta samu nasarar daƙushe wani harin 'yan bindiga waɗanda suka tare hanyar nan da ta tashi daga Gusau zuwa Magami ta zarce Ɗan Sadau, inda kuma suka samu nasarar kashe ɗan bindiga ɗaya tare da raunata wasu da dama, kazalika da ƙwato bindigogi biyu ƙirar AK-47 da tarin albarusai da dai sauran wasu muhimman ababe da 'yan bindigar suka bari a wannan wuri. A halin da ake ciki kuwa, rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta samu nasarar gano wasu albarusai da aka ɓoye cikin gyaɗa, aka kuma ƙunshe su a cikin tufafi lokacin da jami'an ta ke kan aikin tsayar da motoci suna binciken ababen da ke cikin su.
Wanda ya gani ba zai yi wani tunani ba, zai yi tunanin cewa ai gyaɗa ce. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu kira ga jama'a cewa in aka ga jami'an tsaro suna abin da ake cewa stop and search, to mutane su yi haƙuri.
SP Muhammad Shehu ya dai ce yanzu haka rundunar na ci gaba da bincike, sannan kuma da zarar an kammala za a tasa ƙeyar ɗaukacin waɗanda ake tuhumar zuwa kotu. Jamilu Ibrahim Gusau.